Ba dan Allah Usman, magana fa nake maka.
Wai menene kike neman takura mu?
A'a, na ga zaka fita ne baka bani kuɗin cefane ba.
Kuɗin cefane. Anshi, ki ɗau 50 ki aje min 450, idan na dawo zan karɓa.
Usman, 50 fa ka ce.
To da 1000 yake so in baki?
A'a, ya haƙuri.
Da haƙurin ya mutu, sadakan nawa kika bayas?
Ka dawo lafiya.
Ko ma baki faɗa ba, zan dawo lafiya lau.
Na shiga damuwa yanayin rayuwa.
Kai, abokina, garin nan fa wallahi gaba ɗaya sai a hankali. A ce gari ba wata harka.
Ai wallahi ni ma abin da yake damu. Kawai sai dai gaba ɗaya harka ta tsaya, komai shiru. Sai dai kawai dai mu ta addu'a dai, sannan dai mu roki Allah dai kawai Allah ya hore. Shine kawai.
To amin. Wai kuwa Muktar, in tambaye ka mana.
Aha, ina jin ka.
Wai kuwa ina kake jiyo mana labarin ango ne? Ni fa tun ranar da muka kai shi ɗakin sa har yau ban ƙara ganin sa ba.
Kai kuma fa haka ne. Yau kusan sati 6 kenan, ya kamata a ce yana zuwa majalisa, amma gaba ɗaya kwata-kwata baya zuwa.
To ko sai da mun je biko ne?
Ai ina ganin da alama sai mun je biko. Wallahi sai mun je bikon nan. Ya kamata a yi.
To, me kuma ya kawo ƙofar gidan mayaudari?
Tsaya ki saurare ni mana.
Au, har kana da abun faɗe kenan, har kana da bakin magana kenan.
Haba Sakina, wallahi kin san ba laifina ba ne. Ki sanin kanki ne duk duniya babu ƴa macen da nake so sai ki. Wallahi a duk lokacin da na shiga cikin gidana, ganin shi nake dindin tamkar kabari. Ke kaɗai ce wacce zaki iya haskaka min rayuwata. Ke ma kin sani.
Amma duk da haka bai kamata a ce kayan min haka ba. Sanin kanka ne duk duniya ba namijin da na fi so kamar kai. Amma ka yadda aka ɗaura maka aure da wata ba ni ba.
Wallahi Sakina, na yi iya bakin ƙoƙarina, ba laifina ba ne. Baba ne ya dage lalle sai na aure ta, to ni kuma babu yadda zan yi.
To yanzu da ka zo ƙofar gidanmu me zan ma?
Kin ga Sakina, dan Allah ki taimaki rayuwata. Wallahi idan ba ke, rayuwata ba za ta taɓa yin daidai ba.
Ok, to shikenan, zan yi tunani.
Haikina shi yake damuna, na rasa ma.
Salamu alaikum. Lalle ma matan nan. Allah ne kawai ya haɗa ni da ƙazaman mata duk gidan nan saboda Allah saboda ma'aiki kata kata kai da gidanka a zo a yi maka tsafta cikin gida a ƙi saboda an raina kan kai magana a ce ka fiye faɗa, haka ake rayuwa ke. Ke
Aikina.
Ke bacci ma kike yi kenan? Kina ɗaki kina ƙaddararren baccin naki ko? Ni na fita rana da sanyi damuna ina can ina nemo in kawo abin da zai rufa mana asiri, ke kina can kina bacci saboda ke kin zama tima zaune.
Wallahi ban san baccin ya kwashe ni.
Ke dala malama yi min shiru da an magana sai kyawu ayi haƙuri ayi haƙuri. Duk gidan nan dan Allah dan Annabi kin bi shi kata kata, ke baki sha ba ba wanki ba abin da kika sani sai bacci kamar kasa, da an magana ki ta jujjuya ido kamar ana hajijiya a da mage. Haka ake rayuwa kuma da an magana ki ce ke mata aure ce duk gidan nan saboda Allah. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Dalla malama kauce ko in mangare ki banza kawai.
Kai, amma yayi wallahi man nan ya karɓe ki. Kin ga ya ce kika fresh kika yi kyau. Ba ruwanki wallahi.
Kai dai zauna nan, ba na ce ka zo in riƙa baka kana ka riƙa shafawa ba. Da ka ga yadda mata suka riƙa rububinka, ka zauna da bakar fuskarka.
Kai yaya, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Ni yanzu kawai buri na in zama shahararren ɗan rawa wallahi.
To rawa kuma? Rawa. Rawa dai. To kai dan Allah yanzu meye abun burgewa a wajen rawa? Amma kar ka damu, ina da wani saurayi na ya iya rawa sosai da sosai kuwa.
Yau yaya ko kefa yanzu bara na tashi na je wajen Lawa. Daman na ba shi sautin kaya to min da su.
Yaro kenan wai shi dan rawa.
Zainab! Ke Zainab! Zo nan. Wannan wani irin abinci ne kika kawo mu?
Abincin da ka fi so ne.
Ke yanzu haka ake abinci a gidanku? Kin cika gishiri, kin cika yaji. Yanzu in ɓata kuɗi na in so abincin nan in baki mu haɗi, amma ki rasa abin da za ki girka mun sai wannan. Yanzu ki haka ake abinci a gidanku?
Don Allah ka yi haƙuri, kuskure ne.
Au kuskure ne? In ɓata dukiyar tawa ki ce kuskure?
Ka yi haƙuri.
Za ki ga kuskure. Gaba ki bani waje in wuce. Sha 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 wace babu abin da ta iya.
Ango ka sha ƙanshi.
Haba, ina wani ƙanshi da Allah ki daina min irin wannan wasan ba na so.
To shikenan ango na daina.
Har na ji daɗi da kika kira ni da wannan sunan.
Wai ni kuwa in tambaye ka mana.
Ina jin ki, tambayi ko menene?
Yaushe za a yi magana aurena da kai don fa na gaji. Anya ko kana so na da gaske?
Ta, bai kamata ki rinka faɗin irin wannan ba. Ke sanin kanki ne duk duniya ba wacce nake so sama da ke, so nake su baba su dawo. Sai ma a yi duk wacce za a yi.
Ni ko idan na je ka faɗi su baban nan sai in ji jikina ya yi sanyi.
Ba, ai ni yanzu kin san menene?
A'a, sai ka faɗa.
Baƙin ciki na a ce dare yayi in koma wai a gidan nan zan kwana.
To me zai hana ka riƙa zuwa nan kana kwana?
Allah kuwa?
Eh mana.
Ba wata matsala?
Ba matsala.